Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da muhimman hanyoyi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma cikin taimakon Allah. Zan fara gabatar da 'yan taƙaitattun tsarabobi na waɗanda na kawo akan amfanin da lalle yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka lalle wata tsiro ce wanda Allah ya albarkace mu da ita, wanda kuma da yawa tana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Amma da yawan mutane sukan ɗauka lalle kawai iya mata ne kawai suke ƙunshi da shi su yi kwalliya, shi ne kaɗai amfaninsa. Amma ba iya haka ne amfanin lalle ba. Lalle yana da tasiri ga lafiyar ɗan adam ta hanyoyi da dama, tun daga kan buƙatu waɗanda suke na lafiya har izuwa buƙatu irin na zuciya. Sabida haka lalle yana da tasiri akan irin wannan in Allah ya so ya yarda. Kaɗan daga cikin irin amfanin da lalle yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Lalle yana maganin dattin ciki, haka kuma yana magance dattin mara. Sannan lalle yana magance matsalar rashin zuwan fitsari a guje. Dukkanin wanda ya kasance, musamman namiji, idan ya je zai yi fitsari yana son ya ji fitsarinsa ya fito da gudu da ƙarfi yanda za ka yi ka gama ka tashi, ba ya riƙa zuwan maka ɗis-ɗis da kaɗan-kaɗan ba. To idan har Allah ya jarabe ka da irin wannan lalurar ta rashin zuwan fitsari da sauri, to abin da za a yi, akan samu garin lalle wanda ba a haɗa shi da komai ba, a tafasa shi da tsohuwar tsamiya. In aka tafasa sai ya kasance an tace, mutum ya sha ruwan kofi ɗaya. Idan ka sha yau, ba za ka sake sha ba sai bayan kamar kwana 2. In Allah ya yarda duk sanda ka sha sau uku, to in Allah ya yarda bladder za ta buɗe, ya zama an samu kyakkyawan yanayi akan yanayin bawali. Sannan lalle yana magance matsalar rashin taushi na fata da datti wanda yake liƙewa a jikin fata, wanda in Allah ya so ya yarda idan mutum ya kwaɓa lalle ya yi wanka da shi ko kuma ya murtsike jikinsa da shi, bayan kuma wani lokaci sai kuma aka zo aka wanke shi, to in Allah ya yarda za ka ga ka fita fes, datti ya fita, dauɗa ta fita, kuma fata tai kyau tai laushi cikin yardar Allah. Sannan akan yi amfani da lalle wajen gyaran fuska. Haka kuma lalle yana maganin sihiri, ma'ana yana karya sihiri. Idan mutum ya kasance an yi masa sihiri wanda ya kasa gane kansa kuma bai san ta ya aka yi abin ya same shi ba, abin da ake yi shi ne akan samu lalle iya shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da komai ba, a ainihin jiƙa shi da ruwa, mutum ya riƙa wanka da shi. Amma kafin ka wanka ɗin sai ka ɗan kamfata da tafin hannunka kai kurɓa uku, sannan sai kai wanka da shi. In Allah ya yarda yana karya sihiri salin alin da yardar Allah. Haka kuma lalle yana magance matsaloli irin na ƙuraje, tun daga ƙurajen jiki har izuwa ƙuraje na fuska, wato pimples kenan. In ana son a magance ƙurajen fuska da shi, akan haɗa shi ne da ganyen magarya, sai a kwaɓa a shafe fuska da shi, in ya bushe ko kuma ya minti 30 sai a sa ruwan ɗumi a wanke. In Allah ya so yana maganin ƙurajen fuska. Sannan yin wanka da lalle ko kuma a daka sabulu tare da lalle yana sa ƙamshin jiki. Mutumin da Allah ya jarrabe shi da yawan warin jiki, wanda ko yaya zufa ta karyo jikinka sai kai ta bugawa ya zama jikinka ya yi wari.
To in Allah ya yarda, in har ka daka sabulun ka tare da lalle ya zama ana wanka da shi, insha Allahu yana haddasa ƙanshin jiki kuma ya kawar da matsalar warin jiki. Sannan lalle yana ƙara yawan gashi na mata, yana kawar da amosani na kai. Akan kwaɓa shi a mutstsike kai da shi, bayan wani lokaci a sa ruwa mai kyau a wanke, in son samu ne ruwan ɗumi. Yana ƙara yawan gashi, ya sa gashi yayi taushi, yayi kyau, sannan kuma ya kawar da amosani na ka, wanda ba iya mace ba, har namiji ma zai iya amfani da shi ta wannan ɓangaren. Sai kuma ɓangare na ƙarshe shi ne maganin sanyin mara. Babu shakka lalle yana da tasiri a wannan ɓangaren. Idan mutum yana fama da matsalar sanyi ta mara, zai iya yin amfani da lalle domin kawar da shi cikin sauƙi salin alin. Yanda ake yi, akan tafasa lalle tare da tsohuwar tsamiya. Idan kuma abin ya tsananta, sai a nemo garafuni, sai a haɗa su da lalle, ya zama yawansu ɗaya a lokacin da za a auna, ya zama wato kowanne 50%, sai a wato ainihin tafasa tare da tsohuwar tsamiya. Idan ya tafasa a tace, sai mutum ya sha da safe, ya sha da yamma, kwana 3 kacal, in Allah ya so ya yarda akan samu sauƙi daga matsaloli irin wannan. Sabida haka zan ɗan taƙaita a nan game da waƴannan batutuwa nawa, sai kuma wani lokaci in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.